Ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa. Da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu, za su an wayoyinku a kan kari. Babban al'amarin da ke shirin faruwa, jam'iyyar APC, jim kaɗan ba da jimawa ba, Abdullahi Adamu, shugaban jam'iyyar APC, ya bayyanar da Ahmed Lawan, wato kakakin majalisa kenan, Senate President kai tsaye a turance. Wato Abdullahi Adamu, shugaban jam'iyyar APC, ya bayyanar da shi a matsayin ɗan takarar shugabancin ƙasa a wannan jam'iyyar ta APC. Lamarin da ya sa rikici ya ɓarke a cikin jam'iyyar gaba ɗaya. Har da sauran jihohi da abin da yake faruwa yake shirin ta faruwa ya zama hautsini, ya je yana neman dawo hargitsi a cikin Yemi Osinbajo, Bola Ahmed Tinubu da sauran 'yan takarkaru na yankin kudanci. Duk da cewar ita arewacin Najeriya mafi yawancin mu dama sun yanke hukuncin cewar su sun bar 'yan kudu. To ga jam'iyyar APC kuma shugaban jam'iyyar APC ya bayyanar da cewar Ahmed Lawan shine ɗan takarar su na shugabancin ƙasa a jam'iyyar ta APC, lamarin da ya ɗauki hankali matuƙa, ya jawo cece kuce kuma rikici ta ɓarke. Ba san inda dai abun zai kai ga matakin tsayawa ba, amma dai babban al'amarin da ke shirin yake faruwa kenan a daidai wannan lokacin. Kamar yadda jaridar Nation ta ruwaito cewar Ahmed Lawan ya bayyana da Abdullahi Adamu ya bayyana da haka ne ɗazu, wanda kuma za a gangamin taro a gobe a filin da ke Eagle Square, filin taron nan cikin wato Aso Rock Villa da ke na cikin Eagle Square. Za a tabbatar da kuma wani gagarumin taro a game da yanayin rikicin da kuma yadda al'amarin ke tashi, musamman a wannan lokaci. Kuna samun labaran daga kai tsaye daga kafar mu, wato Muryar Arewa TV. Ku ci gaba da bibiyar mu, ku danna mana subscribe, kana ku danna.